Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda yake ba 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu mai batutuwa gami da gayyato muku baƙi ƙwararru waɗanda suke da ƙwarewa ta fannin tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa ɗin karan kansu. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a cikin shirin za mu tattauna muhimman batutuwa. A yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan siyasa, su ne wato 'yan gwagwarmayar siyasar birnin tarayya Abuja, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za ku kasance da mu a cikin shirin domin jin yadda shirin zai kasance. Kafin shirin ya daura, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo kuma, za mu ba bakon mu dama domin fara mana fashin baki a daidai lokaci. Sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Muhammad, wanda aka sani da Buhun Kararan Abuja. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da wannan lokaci, Hajji Abdul Fatah.
To alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun ƙiƙiƙaƙa turka-turkan batun ƙudurin na dokar haraji, wanda gwamnati ta yi amai ta lashe, wanda kuma ta tsaya akan kafar ta cewar lalle lalle wannan doka zai fara aiki a gobe 1 ga watan wato Janairun shekarar 2026, wato sabuwar shekara. Wannan dokar haraji, kafin a kai ga wannan mataki, an ta cece kuce sosai, wadda har ma 'yan majalisa suka bankaɗo cewar abin da suka karanta suka tafka muhawara a kansa a majalisa ya sha bamban da abin da shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu, wadda haka ake zargin cewar akwai wani cushe, akwai wasu wato cuce-cucen abubuwa da aka yi ta yi wadda su 'yan majalisar ba su san da shi ba. Shin a iya cewa biri ya kama da mutum dangane da zargin cewar wannan abun an yi shi ne domin amfanar wani yanki, ba wai don ƙasar gabaki ɗaya ba?
To, a'udhu billahi minas samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, mai komai mai kowa, wanda ya bamu ikon kasancewa a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Kaftan TV Hausa. Kuma muna godiya ga shugabanni da ma'aikata na gidan wannan talabijin na dama da suke bamu domin kasancewa a cikin shiri irin wannan da yin fashin baki da yin kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Hajji Abdul Fattah, bayan haka, dangane da wannan bayani da ka ɗauko kan batun maganar abin da ya shafi dokan haraji na ƙasa, wanda an yi ta cece kuce a kai tun kusan tsawon watanni, zan iya cewa kusan 6 zuwa 7 kenan ake ta cece kuce akan wannan doka. Ana ta cece kuce akan dokan tun kafin dokan ta kai zuwa ga majalisa, kuma dukkanin al'ummar ƙasar nan sun ga irin ɗauki ba daɗi da aka yi da samun matsaloli da aka fuskanta tsakanin su 'yan majalisun kansu a lokacin da ake gabatar da wannan ƙudiri, musamman lokacin da shi mataimakin shugaban majalisar dattawa, wato right Senate, distinguished senator shi Barau, ya gabatar da wannan. An ga irin takun saƙa da aka samu da kuma cece kuce tsakanin shi da sanatoci irin su Sanata Ali Ndume da dai mutane makamantar wannan akan wannan lamari. To, Hajji Abdul Fattah, in ka kalli yadda wannan lamari ta zo, wani abu ne wanda hakika a wannan lokaci an samu cikakken haɗin kai daga gwamnoninmu na arewacin ƙasar nan gabaki ɗaya, inda a lokacin kawunansu gaba ɗaya ya haɗu suke ganin cewa lallai lallai wannan doka idan aka yi ta ba zai haifar da ɗa mai ido ga al'ummar arewa ba. Dama yaya lafiyan giwa bare kuma zazzaɓi ya kama ta. To gaba ɗaya ana ganin dokan za ta durƙushar da tattalin arzikin arewa, zai ƙara talauci, kuɗaɗen shiga da kuma bunƙasa harkoki na kasuwanci da masana'antu a arewacin Najeriya gabaki ɗaya za su iya shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi. So Hajji Abdul Fattah, gaga wannan doka zuwa yanzu already shugaban ƙasa ya riga ya yi magana da kan kansa, don wata sanarwa ta fito daga fadar shugaban ƙasan ta tabbatar da cewa lallai lallai.
Wannan doka za ta fara aiki gobe Alhamis, 1 ga watan Janairu na shekara ta 2026. To, abubuwan da ke ƙunshi a cikin dokar da kuma abubuwan da dokan za su yi da kuma badakalan da ake ta cece kuce a kansu shine batun maganar tasirin da dokan za ta yi ga talakawa ga kuma al'umman ƙasar gabaki ɗaya, musamman al'umman arewacin wannan ƙasa. Shine abu na farko. Abu na biyu, cece kuce da su 'yan majalisa suke yi akan cewa an yi cushe, abin da suka amince da shi shugaban ƙasa ya sa wa hannu, su ba su ne abin da suka ga cewa ya fito daga baya yanzu ake so a aiwatarwa al'ummar ƙasa ba. To, ni ina ganin mafita guda ɗaya ne a sakamakon irin wannan lamari, Hajji Abdul Fatah. Ita asalin draft law, wato takardar da aka yi drafting ɗin wannan abin, wanda su 'yan majalisu gaba ɗaya suna da kwafi kuma da ta suka yi bita gabaki ɗayanta. Ana iya samun ɗan majalisa guda ɗaya wanda zai iya kai ƙaran gwamnatin tarayya, ɓangaren zantarwa kenan, akan cewa doka da su suka yi suka saka wa hannu akan wannan lamari ba abin da su suke ganin ana so a aiwatar da shi ba kenan. Ana iya karɓan court order a kotu don ganin cewa lallai a dakatar da ita aiwatar da wannan doka da ake so a fara ta fara gudanar da aiki. Dama amfanin ita kotu kenan, ko kuma mu ce ɓangaren shari'a kenan a ita a ƙasa, da kuma da a tsakanin waɗannan ɓangarori guda uku da ake da su, da ɓangaren zantarwa, wato inda shi shugaban ƙasa da ministoci yake, da ɓangaren su 'yan majalisa waɗanda suke yin doka, sai kuma su ɓangaren shari'a waɗanda su ne suke fassara ita wannan dokoki da shauransu. To, idan har akwai wani abin da su 'yan majalisa suke ganin cewa an musu cushe a cikin wannan lamari, ina ganin a tunanina abin da ya kamata su yi shine ko a samu wasu gungun 'yan majalisa ko a samu wani ɗan majalisa daga cikin waɗanda suke cewa ba su amince ba, dan ganin cewa lallai an kai ƙaran wannan abu kotu, kuma a nemi kotu ta ba da takardar izinin kada a fara aiwatar da wannan doka har sai an gama sauraron wannan koke da suka shigo da shi, sannan a tsefe, a cire kwarkwata a cikin gashi, a tsefe abin da ya kamata a tsefe, duk abin da ya kamata a cire, a ga cewa lallai an cire wannan kafin a kawo sahihin abin da su suka amince da shi, wanda kuma zai amfani talakawa da al'umma gabaki ɗaya. Amma dukkanin wannan cece kuce da suke yi da fatar baki ba tare da ɗaukan wani action ko wani mataki ba, ina so in tabbatar maka da cewa wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Surutu ne kawai na fatar baki, kuma babu wani abin da za a iya wannan za ta iya, babu wani tasirin da wannan bayanai da jawabai nasu za ta iya haifarwa ga al'umma ga baki ɗayansu.
Na'am. To amma kuma shin a iya cewa a karon farko shugaban ƙasa ya yi fatali da kiraye-kirayen al'umma, duk da an samu ƙungiyar lauyoyi na cewar sun buƙaci da a dakatar, haka ma daga wasu 'yan majalisu daga ɓangaren arewacin Najeriya, amma gwamnati ta yi kunnen uwar shegu, me hakan yake nufi?
Gwamnatin murhu uku ne, Hajji Abdul Fatah. A ƙungiyar lauyoyi, lauyoyi ne waɗanda suna da daman yin bayani da fahimtar da mutane akan abin da doka take cewa da kuma irin wannan matsaloli, su ga ya za su ba da bayanai da sharhi a kai. Sharhi da bayanai da su gabaki ɗayansu za su iya yi akan wannan lamari ba shi da bambanci da irin bayanan da su 'yan majalisa suke yin koke akan cewa ba fa abin da suka amince da shi ne ya kawo ba. Bambancin su kaɗan ne kawai. So abin da kawai ya kamata a yi a nan shine, lauya ba kotu ba ne, shi ma ɗan majalisa ba kotu ba ne, amma kotu da lauya, sorry, da ɓangaren zartarwa da ɓangaren shari'a da ɓangaren ita masu yin doka, ɓangaren 'yan majalisa, dukkanin waɗannan ɓangarorin gabaki ɗaya babu wani ɓangare daga cikinsu wanda kotu ba suna answerable to kotu ba ne. So dole ne idan har wani daga cikinsu ya ɗauki ƙara ya kai kotu, ya kai gaban kotu, ko aka samu wasu daga cikin shugabannin mai da suna majalisan suka kai ƙara gaban kotu, za ta fi ɗaukan nauyi. Dan lauyoyi, ƙungiyar lauyoyi sun yi magana, wannan magana ne na fatar baki, bai kai ga magana ko kuma koke da ƙaran da ɗan majalisa zai kai kai tsaye ba. Idan ɗan majalisa ya kai ƙaran gwamnatin tarayya akan cewa yana karanta akan takarda da muka amince da shi gashi, sannan kuma doka da aka fitar da ita aka saka hannu gashi, sannan kuma mu abin da aka zo aka fitar mana da shi wani abu ne na daban, muna son kotu ta dakatar da wannan amfani da wannan doka har sai kotun ta gama sauraron wannan ƙara namu. Idan kuma ko sannan kotun ta cire abin da ya kamata a cire na tushe da ake a ciki, sannan kuma a amfani da asalin abin da yake sahihi wanda su 'yan majalisa suka amince da shi, kuma wanda shine zai amfani 'yan ƙasa gabaki ɗaya. So amma in ba haka ba, za fita dukkanin wannan a ce kungiyoyi sun fito, in ma zanga-zanga aka yi, duka zanga-zanga ne sunanta, amma ba za su canja komai ba. Saboda me? Saboda dokan already ta riga ta fara, za ta fara aiki, kuma ba lallai ne ɓangaren da ake so su dakata da yin wannan lamari za su iya dakatar da wannan al'amari gabaki ɗaya ba, da Abdul Fatah.
Na wannan haka yake, Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu ɗan leƙa baya, mu ɗan yi waiwaye wadda aka cewa adon tafiya. A farkon shekarar 2025 majalisar ƙasa ta ɗauki alƙawura masu yawa kan sauye-sauyen kundin tsarin mulki da kuma tsaro, amma kuma ƙarshen shekarar ya zo shiru kake ji. Daga cikin alƙawura ko kuma ƙudurorin akwai batun maganar ƙudurin 'yan sandan jihohi zuwa tanadin kujeru na musamman ga mata. An yi alƙawura amma ba kai ga kaɗa ƙuri'u ba game da su a majalisar. Masu ido kan harkokin siyasa dai yana ganin gibin da ke tsakanin alƙawari da cika shi ya ƙara nuna ƙalubalen da ke gaban majalisar dokokin ƙasa a yau. Shin menene ra'ayinka?
Hajji Abdul Fatah, irin wannan lamari da ita majalisa take da shi a kowane shekara, ita majalisa tana da kalandanta da take aiwatar da al'amura. Kuma kamar yadda suka yi bayani a farkon wannan shekara akan cewa daga cikin al'amuran da suke so su aiwatar ko kuma burin da suke so su cimmawa, akwai waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai wannan batun maganan issue na batun maganan tsaro da kuma abin da ya shafi ɓangaren tabbatar da cewa mata sun samu wani kaso mai tsoka na kujeru a gwamnatin tarayya da abubuwa makamantar wannan. To kaga dukkanin waɗannan dokoki da za su yi guda biyu, Hajji Abdul Fatah, abu ne wanda zai amfanar da al'umma, particularly wannan doka da ake tunanin yi don ganin cewa mata sun samu wani certain percentage ɗin da za su ringa wakiltar mutane a gwamnatance. To wannan kaga da ma'aikatar mata na tarayya da ƙungiyoyin mata na ƙasa, National Council of Women, National Society of wannan da ƙungiyar mata dai haka na ƙasa ɗin nan, sannan kuma da ƙungiyoyi na waɗanda suke masu rajin kare hakkin mata da son ci gaban mata a ƙasan gabaki ɗaya da ma waɗanda suke makota na ƙasashen duniya. Lokaci ne a wannan lokacin, daga wannan lokacin da majalisa ta yi wannan magana, kaga wani abu ne wanda yake na ƙofar marhaba wanda aka zo da shi, wanda su ya kamata a ce suna ta tunatar da majalisa akan cewa daga cikin kuduri da kuke da shi, daga cikin burin da kuke so ku cimmawa a wannan shekaran, ga fa abin da kuka ce kuna so ku ga cewa lallai wannan abin ta yi, amma har yanzu babu wani kuduri wanda kuka, babu wani doka ko kuma kudirin doka, draft law, wanda kuka gabatar da ita gaban majalisa dan ganin cewa lallai an ɗauki hanyar cimma wannan burin ko kuma cimma wannan manufa ko kudirin da kuka yi magana a kai. Wanda mu muna ganin cewa tun da har ku ba ku iya yin wannan ba, daga ɓangaren su suna iya sponsoring din bill, Hajji Abdul Fatah. Wato su ma su ga cewa lallai sun yi sponsoring din wani bill, a samu dan majalisar da zai gabatar da wannan a gaban majalisa. To amma sai suka naɗa hannunsu, kowa sai naɗa hannun shi kawai ya koma gefe ya shiru, yana jiran yan majalisu din ne su gabatar da su yi waɗannan abubuwan da ake so a yi. Wanda kuma akwai abubuwan da ke disrupting na kalanda na shekara, ayyukan ko majalisa ko ɓangaren zantarwa ko kuma ɓangaren shari'a, ko kuma kai kanka ma idan kana da abubuwan da ka tsara na kalanda, wasu abubuwan waɗanda baka tsara a cikin wannan lamari ba zai iya zuwa ya disrupting din wannan tsare-tsare don ganin cewa lallai baka samu cimma wannan burika ba. So ba mamaki akwai wasu abubuwa da suka faru a dan waɗannan tsawon wannan shekara guda ɗin da aka yi daga January ɗin wancan shekaran zuwa Disamba ɗin nan, wanda sun yi dokoki ai da dama a cikin majalisar, amma waɗannan guda biyun da suka za su ba da muhimmanci a kai, sai ba su yi waɗansu abubuwa waɗanda ake ganin ya kamata su yi tasiri ga al'umma ga wannan ɓangaren ba. So ina ganin cewa wannan ba wai laifi ne ga 'yan majalisa ba, buri ne wanda kyakkyawan manufa ce ga al'umma, ga ƙasa. Akwai kuma waɗanda ya kamata su bitan wannan abin ko kuma su bibiyi wannan abin don ganin cewa wannan abin ta kai ga nasara, su ma ba su yi ba. To in ma laifi ne da nan ɓangaren da wannan ɓangaren, dukkanin shi akwai laifi. Ba a barin majalisa ko hukuma akan abin da yake ganin cewa hakkin su ne ya kamata su sauke. Akwai buƙatar a ringa tunatar da su, akwai kuma buƙatar a ringa yin bibiya don ganin cewa lallai har an cimma burin wannan abin da ake so a samu.
Mu kalli majalisar ƙasa daga watan Janairu zuwa Disamba, wadda a yau shine wato rana ƙarshe ta wannan sabuwa ta shekarar 2025, inda a yau muke bankwana da ita. A gobe idan Allah kai mu da rai da lafiya za mu shiga, shine zai zama 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Shin wani irin rawa kake ganin majalisar ta taka daga Janairu zuwa yanzu? A iya cewa ta kawo al'umma kusa da ita ko kuma ta kawo gwamnati, ma'ana an samu maslaha a matsayinta na samar da ƙudurori da dokoki da dai makamantansu?
Hajji Abdul Fatah, hakika ta yi iya ƙoƙari na abubuwan da ya kamata ta yi daga lokutan da daga watan Janairu na shekara ta 2025 zuwa wannan lokaci na shekara ta 2026. Duk da kasancewar ni ba dan majalisa ba ne kuma ba na aiki da majalisan kai tsaye, amma dai a matsayinmu na 'yan ƙasa wanda muke bibiyan al'amuran yau da kullum, za ka iya ganin cewa majalisa ɗaya daga cikin abubuwa na ƙoƙari da ta yi ma ƙasan a wannan lokacin shine tabbatar da cewa lallai ta amince da doka na appropriation bill, wato dokan kasafin kuɗi na shekara ta 2026 akan kari.
Gyare-gyare da aka gabatar mata da shi a gaban majalisa don ganin cewa an sami a supplementary budget, wato wasu budget na wasu abubuwan da babu a cikin wancan kudirin da aka gabatar mata da shi a farko, ta iya kokarinta kuma ta yi tabbatar da cewa lallai an samu gyara a wannan ɓangare. Kan abubuwan da suka shafi tsaro, Hajji Abdul Fatah, za ka iya tunawa akwai matsaloli da aka samu na matsalar tsaro a ƙasar nan, wanda kama ga abin da ya shafi gayyatan su shugabanni ko ce hafsoshin sojoji na ƙasan gabaki ɗaya, wanda ya hada da sojan sama, sojan ruwa da sojan sama da na sojan ƙasa gabaki ɗayansu, kuma da shugaban sojoji ɗin ma na ƙasa, wato Chief of Defense Staff, gabaki ɗayansu ta sha kirawo su kuma sun sa zuwa su yi mata bayani akan matsaloli da ake samu na tsaro a ƙasar. Sannan Haji Abdul Fatah, a wani ƙoƙari da ta yi shine ba tare da ɓata lokaci ba da mai girma shugaban ƙasa ya rushe waɗancan tsofaffin hafsoshin sojojin ƙasar nan gabaki ɗaya, ana gabatar da sunayensu ba tare da ɓata lokaci ba. A wannan shugabannin majalisa suka gayyato waɗannan mutane, suka zo aka yi musu screening kamar yadda aka saba yi a al'adance. Sannan kuma majalisa ta amincewa mai girma shugaban ƙasa da sababbin waɗannan shugabanni na tsaro, wanda a yanzu haka da su ne ake ta gudanar da ayyukan tsaro da ci gaban ƙasa gabaki ɗaya. Hajji Abdul Fatah, wani aiki da ita majalisar ta yi shine ɗaya daga cikin abubuwan da ya shafi ministoci ko wasu daga cikin ministoci waɗanda suka sauka da kansu, wani saboda badakala da ya shafi kan takaddun makaranta. Akwai waɗanda kuma an sauke su ne don saboda ganin cewa an samu sauyi a wasu ɓangarori da abubuwa makamantar wannan. So dukkanin waɗannan ministocin da aka sassauke, Hajji Abdul Fatah, za ga cewa ɓangaren majalisa, a yayin da mai girma shugaban ƙasa ya gabatar mata da sunayen waɗanda suka sababbin ministoci ne, nominees, za ga cewa lallai sun gayyato su akan kari, an kuma yi screening ɗinsu, sannan kuma su miƙa mai girma shugaban ƙasa sakamakon screening, sannan kuma mai girma shugaban ƙasa ya rantsar da su akan kari. Hajji Abdul Fatah, idan ka kalli ɓangaren dokoki, an yi dokoki da dama a ƙasar nan, gyare-gyare akan dokokin da ya shafi batun maganan harkar ta'addanci, Terrorism Act ɗin nan, kan abin da ya shafi batun maganar wanda ya fi ɗaukan hankalin mutane shine doka da ta shafi wannan dokan haraji na ƙasa da abubuwa makamantar wannan. So Hajji Abdul Fatah, majalisar ta yi iya rawan ganinta kuma ta fuskanci matsaloli daidai gwargwado waɗanda ba za a iya rasawa ba, amma dai zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu daidai gwargwado.
Menene ra'ayin Honorable kan kasafin kuɗin shekarar 2026, wadda 'yan Najeriya suna jefa ayar da kuma tambaya dangane da cewa ina za a samu waɗannan kuɗaɗe, wanda ana ganin cewar kamar an rabu da abu ne ba an haifi abu ne ba a rabu da bukar ba?
To Hajji Abdul Fatah, ai shi mai girma shugaban ƙasa ya yi bayani a ina za a samu kuɗaɗen da za a yi aiki da su. Idan ka ji mutum ya ce maka zai yi tafiya daga nan zuwa Maiduguri, kaga ai ya shirya ma tafiyan da zai yi ne.
Ba kaɗan ba.
So kuma kamar amma ansa tambayan nan ne da kake bayani a kai, saboda bayanan da ya yi a lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗin na shekara ta 2026 a gaban majalisa, ya yi bayanai akan ga yawan kasafin kuɗin na shekara ta 2026, sannan ga hanyoyin da za a bi don ganin cewa lallai an sami waɗannan kasafin kuɗi. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da yake ganin cewa za su sassauto kuma za su taimaka wurin samun cimma wannan buri na kasafin kuɗi na shekara ta 2026 shine batun maganan ƙarin haraji ɗin nan waɗanda aka sassaka wa al'umma. Yana ganin cewa idan aka wannan dokan harajin ta fara aiki, zai taimaka da kaso mai tsoka don ganin samun sauƙi gurin cimma burin da ake so a cimmawa na ƙudurruka da ake da su a cikin shekara ta 2026 insha Allah.
Na'am, kuma kana ganin kwalliya tana iya biyan kuɗin sabulu?
To wannan ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare, ya ji Abdul Fatah.
Da to wannan haka yake. Ina ganin bari mu dan je mu dan numfasa alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da muke tattauna tare da Honorable Muhammad Kabir, wanda aka sani da Abun Kararan Abuja. Mun tattauna batutuwa da dama, kama daga batun haraji, kasafin kuɗin shekarar 2026, da kuma turka-turka da kuma abubuwan da ake ganin cewar 'yan majalisa sun yi alkawari tun daga watan Janairu, amma zuwa yanzu shiru kake ji kamar an aiki bawa ganin su. A Honorable dai na san ta wani ɓangare a dan taimake su, ya dan yi abun kasa kasa saboda da ya taimaka musu saboda wasu batutuwa, amma dai za mu je wata rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai ɗan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ku kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jidda tattaunawa take kasance tare da Honorable Kabir Muhammad wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja. A yanzu kuwa shirin zai ɗara. Honorable, barka da shigowa cikin To alhamdulillahi, ana ta samun turka-turka na siyasa da dai batutuwa makamantansu.
Barka da wannan lokaci, Hajar Fata.
Bari mu kalli sauye-sauyen sheƙa da gwamnoni suke ta yi. Zuwa yanzu a iya cewa babbar jam'iyyar adawa kusan gwamnonin da suka rage mata ɗan ƙalilan ne kawai. Diyanci gwamnonin sun koma jam'iyya mai mulki ta APC, sai kuma shi Adeleke da ya koma jam'iyya ta Accord, wanda bai zaɓi koma jam'iyya ta APC ba. Watakila saboda zarge-zargen da ake, watakila ta da aka yi masa ne, watakila bai gamshe shi ba da dai makamantansu. Akwai batutuwa da dama. Shin idan har aka ce yau an koma tsarin jam'iyya ɗaya a siyasance, shin menene makomar dimokuraɗiyya kuma a Najeriya?
Haji Abdul Fattah, a sauye-sauye na daga wannan jam'iyya zuwa wata jam'iyya a irin dimokuraɗiyya da muke yi a ƙasarmu ta Najeriya a yau, kasancewan ba wani abu ne mai laifi ba, kasancewar dimokuraɗiyyan ba ta gama tsanewa ba. Haji Abdul Fattah, har yanzu ana ta yin dimokuraɗiyyan ne ba tare da bin tsare-tsare da manufofi da aƙidoji na dimokuraɗiyya ɗin ba. Yin abubuwa da ake ma dimokuraɗiyyar na karan tsaye da kuma rashin yin abubuwa wanda zai haifar da ɗa mai ido ma dimokuraɗiyyar yasa kake ganin ake ta yin waɗannan al'amura da shauransu. Ita dimokuraɗiyya ta gini ne akan samu da rashi, wato nasara da kuma faɗuwa. So tsoro da mutane suke da shi, ko kuma musamman su gwamnoni suke da shi na barin jam'iyyar da suke ta kawo su kan gadon mulki su sauya su koma wata jam'iyya, tana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa suke yin wannan al'amura da shauransu. Kuma gwamnatin tarayya Da ta sa tsinci kanta a ƙarƙashin jam'iyya, kowace irin jam'iyya ce, bai kamata a ce jam'iyyun adawa sun zamanto cewa wasu irin jam'iyyu ne ko kuma mutane ne waɗanda suke kamar abokanan gaba na ita gwamnatin da take kan kujerar mulki ba. Ya kamata ya zamanto ma cewa irin waɗannan al'amura da su jam'iyyun adawan suke yi wani abubuwa ne wanda zai ringa haska ma ita gwamnatin tarayya da kuma jam'iyyar da take mulki a irin wasu abubuwa da ya kamata ta gani don ta gyara al'amura don ci gaban ƙasa da al'umma gabaki ɗaya. So Haji Abdul Fatah, ni ina daga cikin mutanen da hakika ba ni da ra'ayi kuma ba na ganin cewa komawa tsarin mulki na jam'iyya guda ɗaya bai ɗaya, one party system, wato ina ganin ba demokuraɗiyya ba ne, saboda demokuraɗiyya tana ginuwa ne tare da opposition, wato sai an baiwa me yake da suna 'yan adawa dama.
'Yan adawa.
Idan kuma da babu jam'iyyun adawar, da babu wani platform kenan da wani zai iya bari ya koma wani wuri da shauran, zaka tare a jam'iyya ɗaya, ba wanda zai ma kowa gyara. Yayin da aka taru aka ce an zo an haɗu, jam'iyya ɗaya kawai take mulki a ƙasa, daga federal central government kenan zuwa kuma shugabanni na gwamnoni na jihohi baki ɗaya, babu wanda zai yi ma wani gyara. Kau kenan duk abin da gwamnatin tarayya ta zo da shi haka za a karɓa, da kyau da babu kyau, an zama 'yan anshin shata ga baki ɗaya. So a dimokuraɗiyance, dimokuraɗiyya ba ta girma, dimokuraɗiyya ba ta ginuwa. Yin hakan baya haifarwa dimokuraɗiyya ɗa mai ido, saboda dimokuraɗiyya 'yanci ne, tana ba wa ɗan adam 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, tana ba wa ɗan adam 'yancin yin gyara ma gwamnati a gurin da ake ganin cewa ta yi kurakurai, tana bai wa 'yan adawa dama domin idan jam'iyyar da take kan mulki ta yi ba daidai ba, al'umman ƙasa su ne alƙalai.
Ta gaza.
So in ta gaza sai su cire goyon baya da legitimacy da kuma soyayya da ake baiwa ita gwamnatin da take kan jam'iyyar da take kan mulki, sai a ce bari a gwada wata jam'iyya na daban.
ake da shi.
Amma yayin da aka ce an dawo ana yin one party system ne, jam'iyya ɗaya ne, wannan dama ba za ta samu ba. Haji Abdul Fatah, wannan irin abin kusan ya faru a Najeriya, kuma jam'iyyar APC tana daga cikin jam'iyyun da ta ci gajiyan irin wannan al'amari da shauransu. Duk da dai cewa akwai tarihi na jam'iyyar maja, kusan jam'iyyu guda huɗu su suka zo suka tattaru suka haɗu suka yi abu guda ɗaya. To amma kaga da mutane suke ganin cewa jam'iyyar PDP da take mulki a shekaran jiya tana yi musu abubuwan da bai dace ba, suna ganin cewa akwai kunci a nan, akwai kunci a nan da shauransu, sai suka kwashe goyon bayan da suke bayarwa da gudunmawar da ake bayarwa jam'iyyar PDP a shekaran jiya, sai suka dawo suka baiwa jam'iyyar PDP, jam'iyyar APC a jiya. So ita kuma jam'iyyar APC yanzu bai kamata, tunda ita ma ta ci moriya na gajiya, tunda ta taba zama jam'iyyar adawa a ƙasa, to kaga akwai buƙatar inda so samu ne a bar sauran jam'iyyu su ma su ginu, su rayu, su yi tasiri ga al'umma. Yin hakan sai a sa alƙalai su zamanto cewa su ne alƙalai waɗanda za su yanke hukunci don ganin zaɓar abin da suke so a ƙarshe, ko jam'iyyar da take mulki ko kuma jam'iyyar adawa da bata mulki. Wannan shine demokuraɗiyya, Hajji Abdul Fatah. Kuma dukkanin wannan abubuwan da suke faruwa, Hajji Abdul Fatah, ni bana ganin ta a matsayin wani uzuri ko kuma wani dama da gwamnoni suke da shi ko kuma shugabanni suke da shi wanda za su iya yin magana akan cewa wai dan ka bar wannan jam'iyyar ka koma can kana ganin ka tsira. Alƙalan nan dai jama'a ne, Hajji Abdul Fatah, al'ummar ƙasa, al'umma talakawa da mutanen da suke yin zaɓe a ƙasar, Hajji Abdul Fatah, suna nan dai sunansu masu yin zaɓe. To duk jam'iyyar da ka koma, idan dai har baka yi musu daidai ba, baka yi musu abin da suka mata su yi ba, baka cika musu alƙawarukan da ka ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe ba, sannan ƙudurinka da ayyukan da kake yi ya bambanta da al'amuran da su suke buƙata na ci gaban ƙasa, Hajji Abdul Fatah, duk ba zai hana a yi maka hukunci a lokacin da ya kamata a yi hukunci ba. So Hajji Abdul Fatah, komawa jam'iyya guda, wato one party system a ƙasa, ba demokuraɗiyya ba ne, kuma samun 'yan jam'iyyun adawa ba abokanan gaba ba ne, mutane ne waɗanda tattare da su za a haɗu domin a ga cewa ya za a yi gyara, a yi check and balance akan abubuwan da ya shafi ƙasa. Wani kurakuran ma idan kana yi, wanda shi daga gurin ɗan adawa ne zaka samu labarin cewa kana wannan kurakuran, Hajji Abdul Fatah, zai in kai wannan, in ka samu, in ka karɓi wannan abin da kyakkyawan manufa, zaka yi gyara.
Wanda kai kanka za ta taimaka maka kuma za ta taimaka wa al'ummar ƙasa, ba wai ta jam'iyyar adawa ɗin gaba ki ɗaya ba.
Na'am, to wannan haka yake. A honorable, abin tambaya, idan muka koma muka kalli masu fita daga cikin jam'iyyar, watakila mu fara misali da gwamna, a ce misali gwamna ya tashi ɗungurungum ɗin gwamna, watakila kwamishinoninsa suna iya bin sa, 'yan majalisun jiha suna iya bin sa, shugabannin ƙananan hukumomi da sauran masu faɗa a na wannan jiha ɗin za su iya jin cewa za su bi shi. Shin yanzu idan suka shiga, yaya za ta kasance? Wani irin rigima kake hangowa a zaɓen 2027 da waɗanda suka fita daga cikin jam'iyyar, aka je aka samu wasu wanda su kuma aka gina jam'iyyar nan da su, suka sha wahala, suka reni jam'iyyar, kuma suke riƙe da ita, yau rana kwatsam kuma sai yau ga wani ya shigo da shi da zugansa sun zo su kuma a iya cewa da zaran gwamna ya koma shikenan, gudanar da wannan jam'iyya da ta koma hannun gwamna, sai abin da gwamna ya ce shine wuka. Shin me kake hango rikice-rikice a tsakanin irin waɗannan?
Hajji Abdul Fattah, rikice-rikicen da za su faru shine mutanen da aka samu a cikin wancan jam'iyyar a da, asalin original members na wannan jam'iyyar, idan har manufofi da interest ɗinsu ya zamanto cewa is not protected, wato ba a kare masu hakkunansu, ba a kare masu burinsu da bukatunsu su ma a siyasance ba. Hajji Abdul Fattah, maimakon zama a cikin wannan jam'iyyar, su ma za su iya fita su je su haɗa ƙarfi da wata jam'iyya ta adawa su ci gaba da yin adawa, maimakon kasancewa sun yi wannan. Kenan kaga wasu sun shigo, wasu sun fita. Haka wannan tsarin yake. In ka kalli abin, kusan haka duk abubuwan suke ta faman faruwa a jihohi. Akwai wanda idan ya tashi shigowa tare da mutanensa a matsayin gwamna, zai zo ne da kwamishinoninsa da komai da shauransu, zai hijacking din jam'iyyar. Yanzu mu ɗauki misali kamar da jihar Delta. Kaga akwai tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai, wato wake da suna wannan, ya salam, ga sunansa nan, wannan wanda ya yi mataimakin shugaban majalisa dan jihar Delta ɗin nan, ya yi takarar gwamna, bai samu nasara a takarar gwamna ba. Jam'iyyar PDP ta yi nasara a jihar Delta. So yanzu gwamnan jihar Delta ya dawo jam'iyyar APC. So kaga da shi kuma da shi da mutanensa, sai ya zamanto cewa a cikin jam'iyyar akwai takun saƙa da abubuwa makamantar wannan. Kuma tun daga wannan lokacin da shi da mutanen nasa kamar an lulluɓe su ne da wani bargo wanda shi gwamna ya shigo da su, wanda ba ta su ake yi ba. Sun yi ta ƙoƙarin su gaya za a yi su hana wannan gwamnan na jihar Delta dan jam'iyyar PDP shigowa cikin jam'iyyar. Abun haka bata yiwu ba. So sannan yanzu kuma sun shigo cikin jam'iyyar, su an mai da su tamkar mutanen da ba su da tasiri a ciki, ba su da wani makoma da abubuwa makamantar wannan. To kaga a ƙarshe idan ba an zauna an samu kyakkyawan fahimta ba ne, daga ƙarshe za ka iya samun irin waɗannan mutane a wannan jihar, da shi da ɗungumin mutanensa da suke goyon bayansa da sauransu, za su iya fita a cikin wannan jam'iyyar ta APC domin su je su gina wata jam'iyya ta adawa. Kaga dai abin da dai ake gudu dai, adawancin nan dai tana nan. Kuma an sai da menene ake cewa, an gudu daga nan ne aka ƙara fadawa cikin can. Duk dai cikin abin tana nan a tattare da abun makamancin wannan. In ga gangaro kaman jihar Kano yanzu da ake ta raɗe-raɗen shi Abba zai iya barin wancan jam'iyya.
To dama shine ma tambaya na gaba. Kowane ɗan siyasa watakila yana da wadda yake tsaya masa, wani ya zama ubangida, wani kuma ya zama abun koyi ne ga shi ɗan siyasa, yana koyi da siyasar wane. A ya ba da misali irin su Malam Aminu Kano, irin su Rimi, irin su Abubakar Tafawa Balewa, irin su ga sunan dai wasu da dama gaske. Bari mu kalli jihar Kano, mu kalli yadda siyasar jihar Kano, duk da ma dai sun ce siyasar Kano wai sai dan Kano. To wanda haka yake, idan ka dubi siyasar, ka dubi shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma shi ubangidan nasa a siyasa da kuma mu'amalance na yau da kullum, wato shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A iya cewa yanzu idan Abba ya tabbata cewar zai bar jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC, hakan zai iya zamowa cin amana tsakaninsa da ubangidansa a siyasance, ko kuma ko a tsarin siyasa wannan bai zama cin amana ba? Idan an ko ya zama cin amana, shin ya za a iya cewa in shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan aka ɗauki wato siyasarsa a baya tun 1990 da wani abu zuwa yau da dai makamantansu, shin a iya cewa idan muka kalli tsakaninsa da Alhaji Atiku Abubakar da dai makamantansu, to ya za a iya, me za a iya cewa akan haka?
To Haji Abdul Fattah, misalin da zaka iya bayarwa na Kwankwaso da wasu shugabanni a mataki na siyasar tarayya, wato federal level, shine zaka iya ganin cewa shi kai tsaye zaka iya alakanta shi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan cewa ya fi alakantuwa da zama kamar ubangidansa a siyasa a wannan gaba Na matakin federal shine zaka iya cewa kamar shugaba Olusegun Obasanjo. So idan ka kalli irin waɗannan alaƙa da yake tsakanin shi da shugaba Olusegun Obasanjo ɗin da sauransu, kaga ai Obasanjo yana cikin jam'iyyar PDP wanda har yanzu bai batta ba. Kuma idan ka kalla, shi Kwankwason ya taɓa barinsa ya dawo. To amma a irin wannan gaba za a ga cewa gaba ne na consultation, kuma kafin ya fita din sai da ya nemi shawara da shi da mutane irin makamantan wannan da sauransu. Idan ka kalli irin rawan da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka don ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano, ai mutane irin su shugaba Olusegun Obasanjo ba su taka irin wannan rawan a shekara ta 1999 don ganin cewa shugaba Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano ba. So bayan duka an zama ne an haɗu aka zama yara da kuma ubangida, kasancewa yana shugaban ƙasa, wannan yana kasancewa yana gwamna a mataki na jiha. So amma ya masa gata kuma ya riƙe shi riko na mai mahimmanci, saboda lokacin da ya faɗi zaɓe a shekara ta 2023, a shekara ta 2003, ya ɗauko shi ya bashi ministan tsaro, kuma ya nuna masa gata da abubuwa makamantar wannan. So Haji Abdul Fatah, wannan shi ba za a iya kallanta a matsayin cin amana kai tsaye da sauransu ba. So wannan abun da ya shafi shi Injiniya Kabir Yusuf, Abba Kabir Yusuf a yanzu da wannan, ya kamata ni a fahimta na shine irin halin da Injiniya Abba Kabir Yusuf din ya tsinci kanshi a ciki. Saboda idan ka kalli abin da ke faruwa a jihar Kano din, zaka iya fassara ta ne da manufofi guda huɗu. Manufa na farko shine wannan ka iya ɗaukan shi a matsayin wani irin salo ne na siyasa, wato wani political strategy ne. Akwai wani hantara ko akwai wani matsaloli wanda suke ganin cewa kar su fada cikin irin wannan damuwa, to bari su raba kafa. Shi Abba Kabir Yusuf, tunda har da shi Kwankwason ake nema ya dawo cikin jam'iyyar APC, ai an yi ta da ba za maka ji ana cewa wai Abba Kabir Yusuf zai dawo ba. A ana kiran Kwankwaso ne da jama'a, saboda ana ganin in Kwankwason ya taho, ai Abba ya biyo shi, ko kuma tare dai za su shigo cikin jam'iyyar da sauransu. To yanzu sai aka zo aka raba gari, Abba ya taho, da suna zai taho APC, wanda ake sa ran za a karɓe shi a yau. Wa yake da suna, Kwankwaso da mataimakin gwamna din kuma su kuma suna nan a NNPP. To kaga an raba kafa kenan. Akwai shirye-shirye da ake ta faman yi da kuma mutane masu ƙarfin gaske wanda suke neman kujerar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Kano. In ka ɗauki mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin Maliya, in ka kalli mutane irin ɓangaren Ganduje, wanda su ma sun taɓa neman wannan kujerar gwamnan suka rasa, su Gawuna kenan. Sannan idan ka dawo ka kalli mutane irin su AA Zaura, wanda ya taɓa neman sanata, yanzu shi ma neman kujerar gwamnan yake yi. So idan ka kalli irin waɗannan mutanen, za ka lura ka fahimta akan cewa lallai waɗannan mutane mutane ne masu ƙarfi wanda suke neman wannan kujerar gwamna. Kuma idan har wani daga cikinsu ya ci zaɓe, jam'iyyar APC ta ɗinke daga cikinsu, aka samu akan cewa misali Barau Jibrin ne ɗan takarar gwamna a jihar Kano, ko kuma shi AA Zaura, ko kuma wancan, in jam'iyyar APC ta samu haɗin kai, kyakkyawan haɗin kai, za su iya defeating ɗin Injiniya Abba Kabir Yusuf. So kaga ya me ya kamata su yi don su nema wa kansu sauƙi, don sun san irin wahalar da suka sha a baya, su karya lagon ita jam'iyyar APC din. Wannan kaga kamar wani strategy ne na to tun dan ya tafi can gurin sun yi blocking, automatic kawai shine. Amma menene abin da za a yi shine yanzu kamar da suke da raɗe, akwai fahimtar juna na cewa za a ɗauko wanda ya takarar deputy gwamna a wancan zaɓe na lokacin Gawuna, Murtala Sule Garo, zai zo ya zama deputy gwamna, za a cire shi mataimakin gwamna. So kaga idan ya zo, kaga an riga an haɗe tsakanin wani ɓangare na Kwankwaso wanda take da mulki a hannu da kuma wani ɓangare na Ganduje, sannan kuma ambition na mutane masu ƙarfi irin su Jibrin Maliya, wanda ya daɗe yana gina mutane a grassroots don ya ga cewa ya za a cimma burinsa. Kaga duka an kashe, an karya waɗannan lagon. Kaga ga tunaninsu zai iya samun dawowa kan kujerar gwamna a cikin sauƙi. Wannan kenan. Shi kuma can ɓangaren Kwankwaso yana nan ya riƙe ɓangaren NNPP ɗin, wato shine babban jam'iyyar adawa da za ta kasance kenan a zaɓen da za a shiga a shekara ta 2027. Kaga tuwo na mai na ne, babu wani wanda zai musu barazana. In ta faɗi nan, Abba Kabir Yusuf ne. In ta faɗi can ɓangaren, ta faɗi annan Kwankwason ne, daidai Kwankwason ne.
wanda ake
Wannan manufa na farko kenan. Manufa na biyu shine akwai tsoro wanda shi gwamna da ɓangaren Kwankwason suke da shi, kasancewa sun taɓa cin zaɓe a shekara ta 2019, aka hana su wannan zaɓe. Wannan karan a shekara ta 2000 da abin nan da 23 da ya ƙara dawaye wannan takara, da ƙyar suka kwaci kansu.
Da ƙyar da ƙyar suka samu aka amince da shi ya zama ɗan takarar gwamna. To tarihi za ta iya maimaita kanta akan irin waɗannan abubuwan da suka faru a baya. To ganin irin wancan azaba da wahala da suka sha a siyasance da rashin gata da aka nuna musu, to waɗanda za su musu gatan dama a mataki na federal ne, kuma sun ce su zo su joining ɗinsu, sun ƙi. To idan suka tsinci kansu a irin wannan halin, Hajji Abdul Fatah, suwa za su je su nema don su fitar da su a cikin wannan halin? Kaga babu, automatically kawai Operation Deliver Kano for APC ne. To kaga idan har wannan gaba na Operation Deliver Kano for APC ne, kaga idan sun ci zaɓe, misali tsoron in sun ci zaɓe za a iya kwacewa. To kaga gara su nema ma kansu lafiya, shi gwamna ya gaya za a yi gwamnatin tarayya sawu da kafa don ganin cewa lallai an yi ya za a yi dan a cimma wannan buri. Wannan wani tunani ne da manufa na biyu, tsoron ya ci zaɓe a ƙwace. Abu na uku shine, Haji Abdul Fatah, akwai batun maganar issue na raɗe-raɗe da ake ta yi na alƙawarurruka. Mafi yawancin gwamnonin nan da suka dawo zuwa yanzu, Hajji Abdul Fatah, a irin gwamnan Plateau in ka lura an yi shari'a da shi, in ka lura gwamnan jihar Taraba an yi shari'a da su, in ka kalli shi gwamnan jihar Kano din da dai mafi yawancin waɗannan gwamnonin, wasu a jam'iyyar NNPP, wasu a PDP da shauransu, waɗanda da ƙyar suka kwaci kansu a mataki na shari'a a lokacin da ake mataki na Supreme Court. Kamar shi jihar Kano ya faɗi a lower tribunal, ya faɗi a appeal tribunal, sannan a mataki ne na Supreme Court ya samu ya kwaci kanshi da ƙyar. So kuma wannan kaga ana tunanin wani gata ne da alfarma da aka yi ma wasu, wanda ana ganin akwai wasu mutane da suka isa a ƙasar, su suka zauna da shi mai girma shugaban ƙasa, aka ce a ba su condition dan ganin cewa yaya za a yi su dawo cikin jam'iyyar APC din idan lokaci ta yi. To ɗaya daga cikin condition din ne yanzu suke cika wannan ƙoƙarin cika wannan alkawari, tunda su ma an musu gata a baya, to yanzu kuma sun yi alkawari za su dawo cikin jam'iyyar.
Kura ta mara wa aniyarta.
Kura ta marawa aniyarta baya, Haji Abdul Fatah. So waɗannan suna daga cikin dalilai da za ka iya gani kuma ka iya fassara irin waɗannan abubuwa. Idan ka dawo daga ɓangaren cewa ko an ci amanar shi Kwankwaso ko wani abu makamancin wannan, ni ban ga wani abin cin amana a cikin wannan lamari makamancin wannan ba, tunda da shi akwai kyakkyawar manufa.
Kwankwaso. Fahimta.
In fact, irin kyakkyawan fahimta da kuma girmamawa da biyayya da ke tsakanin Abba Kabir Yusuf da shi Kwankwaso abu ne wanda idan ka ce har an ci amanan juna, abin zai iya baka misali.
Kwankwaso.
Dan a baya ya yi maganganu akan waɗannan irin wasu maganganu akan irin abubuwa makamantar wannan, da ya rasa Kwankwaso ya gwammace ya rasa kujerar shi ta gwamna.
Kujerar gwamna.
Kuma mutumin nan sirikin sirikan juna ne, yar yan Kwankwaso yake aure, wacce kuma ta girma ne a hannun Kwankwason, kuma Kwankwason ya ba da aurenta. So kaga zai ci amanan siriki ko wani abu, kasan haka zai zamanto da kwai wahala.
Kasan siyasa ba ta tabbas.
Babu abin da ba za ta iya faruwa ba, ɗa da uba ma za a iya samun matsala na interest da abubuwa makamantar wannan. So amma ni yadda nake kallon wannan lamari, lamari ne don ganin samun ci gaba ga jihar Kano din da kuma samun sauƙi mashi kansa Abba Kabir Yusuf, wanda kuma ina ganin cewa idan har ya dawo cikin jam'iyyar APC, akwai wasu abubuwa da dama waɗanda a baya ba su yi ba. A baya na lissafa maka abubuwa guda uku cikin abubuwa guda huɗu. Na hudun shine akwai tunanin cewa watakila kwaɗayi ne ta sa shi dawowa. Kwaɗayin me? Kwaɗayin irin abin da ake tunanin cewa gwamnatin tarayya tana yi wa gwamnoni ta yi da shi kuma tana ba su. Wannan zargi ne da kuma tunani na irin masu, duk da dai wasu sun ce suna da hujjoji akan abubuwan da suke maganganu akan irin waɗannan al'amura, cewa ana ba da biliyan 250 ma kowane gwamna, sanatoci ga biliyan kaza da ake bashi kafin ya dawo da abubuwa makamantu. To ba mamaki watakila kwaɗayin irin waɗannan abubuwan da shauransu kaga za ta iya sa ya ga to ya kamata a yi ya shigo wannan al'amura da shauransu cikin jam'iyyar APC din. Watakila shigowansa zai samu sauƙi, dan ana mai kallo akan cewa yana yin mulki ne cikin azaba, saboda zargin da ake yi cewa kwangila badawa ake yi sai dai ya ga an ba da, ko kuma shi dai ya amince da cewa an ba da. Shugabannin ƙananan hukumomi akwai haraji da aka ɗaura musu, waɗanda dukkaninsu kowane wata idan allocation ya sauka akwai abin da ake zarewa ake turawa gurin wani wanda ake kira shugaba. So kaga irin waɗannan abubuwan idan suka koma can, kowa zai ci gashin kansa. Kaga irin waɗannan isani da ake ciccirewa da abubuwa makamantar wannan, wani ba zai zama yaron wani ba. Shugabannin ƙananan hukumomi za su zamanto da 100% answerable to shi mai girma gwamna. Sannan kuma abin da ya shigo asusunsu Za su yi wadaƙa, su yi abubuwan da ya kamata su yi na gina al'ummar su da yin ayyuka da abubuwa makamantar wannan na ci gaban al'umma.
Muleka jihar Zamfara, kusan a arewa maso yamma, watakila idan har ya tabbata shi Abba Kabir Yusuf ya tafi jam'iyyar ta APC, za a iya cewa Dauda Lawal Dare shine gwamna ɗaya tilo da ya rage a cikin jam'iyyar adawa. Idan muka leka Bauchi, shi ma haka, gwamna Bala Muhammad Kaura, a iya cewa shi zai iya bugun ƙirji, wanda zai iya cewa ya riga ya gama mulkinsa, wanda ana ganin cewa watakila bai wuce a kira ya amsa kira kiran mutanensa da suke masa ya zo ya tsaya a majalisar dattawa ba. Waɗannan, idan muka leka jihar Taraba a arewacin Najeriya, waɗannan su ne gwamnoni tilo wadda suka tsaya. Shin a iya cewa waɗannan su ma irin koge zauɗin nan ne, irin ko kuma su tayin ne ba a yi musu ba, wadda ana ganin cewar ba a bukatan su, kawai ana ganin cewar da zarar lokaci yayi kawai su ƙara gaba, akwai waɗanda ake ganin cewar ake muradin a mai da su a nan wajajen, menene?
Babu wani wanda ba a matayi ba, babu wanda ba a nema ba. Kuma in ka in ka bi jaridu Diddigi da dama, za a ga cewa akwai abubuwa makamantar su.
To me yasa suka yi karɓan tayin? Diddigi.
Kowanne yana kallon al'amarin yadda za ta iya kasance mishi ne idan ya dawo. Hajji Abdul Fattah, barin wata jam'iyya ka koma wata jam'iyya ba, kamar da na faɗa a baya, ba shine abin da yake baka garantin cin zaɓe ba. Lokacin da shugaba Goodluck Ebele Jonathan yake mulki, ina ga lokacin da gwamnan Shinkafi yake gwamna a jihar Zamfara, raɗe-raɗe kawai na cewa ana zargin Yarima Bakura da shauransu zai koma cikin jam'iyyar PDP, ya ce bari ya riga malam masallaci, da shi da jama'arsa suka bar jam'iyyar PDP, jam'iyyar ANPP, ya koma jam'iyyar PDP.
PDP.
Ya dawo gwamna a jihar Zamfara? Bai dawo ba.
Bai dawo ba.
So babu, ba garanti ba ne ga gwamna ko ga shugaban karamar hukuma ko ga mai mulki ko kansila ko dan majalisa, wai dan ka bar jam'iyyar kaza ka koma jam'iyya kaza, ka ɗauka wannan garanti ne na samun mulki a gare su da sauransu. In ka kalli political atmosphere na jihar Zamfara, za a ga cewa irin abubuwan da ke faruwa tsakanin shi gwamnan da ke kan kujera a yanzu, Dauda Lawal Dare, da tsohon gwamna a Matawalle wanda yake ministan tsaro a yanzu, da kuma mutane waɗanda suke da ruwa da tsaki a siyasar jihar Zamfara ɗin, mutane irin su Shehi, irin su tsohon gwamna wake da suna Yariman Bakura da shauransu, waɗanda duka waɗannan mutanen da na lissafa maka suna cikin jam'iyyar APC ne. Shi kuma da shi da mutane irin su Ali Gusau da dai shauransu, su ne mutanen da irin jigajigai da zaka ikira a cikin jam'iyyar PDP. To kuma talakawa suka yi musu gata, suka kawo su akan kujeran mataki na gwamna a lokacin da ɗan takarar jam'iyyar APC gwamna ne wanda yake zaunanne akan kujera, incumbent gwamna ne wanda ke kan kujera, amma aka kayar da shi aka kawo irin waɗannan. So yanzu su ce za su dawo, kaga probably daga cikin sharuɗa da za su iya badawa idan sun zo, watakila su iya cewa tsohon gwamna Matawalle zai dawo ya karasa shi, wannan zai janye, zai bar ambition ɗinsa na komawa takara. To wancan zai iya dawowa, misali nake badawa, akan ya dawo ya ci gaba ya karasa wannan gwamnan nashi karo na biyu, ko kuma wani abu makamancin wannan, ko kuma su daga cikin shugabannin jam'iyyar APC din suna ganin cinta akan cewa yanzu tunda suna da mutane irin su shi Sanata Abubakar Shehi da mutane irin su Abdulaziz Yari, irin mutane irin su
ƙarasa, Abdulaziz Yari. Kabiru Marafa.
Irin su Kabir Marafa, duk jigajigan APC din, irin tsohon gwamna Yariman Bakura.
Duk da ma Kabiru Marafa shi ya fita daga-
Yawa, yanzu gashi irin shi Shinkafin shi ma yana cikin jam'iyyar APC. To waɗannan mutanen suna ganin forces ɗin da suke da shi a ƙasa, watakila idan suka tattara irin waɗannan ƙarfan nasu, suna ganin cewa za su iya ƙwace gwamna a hannun wancan.
Dauda.
So Dauda idan ya dawo zai zo ne ya ci bulus, ka gane, a gurin su. So gara ma su yi blocking din dawon shi, wataƙila ba maki shi yasa ko da an mashi tayi, shi ma yana ganin idan ya dawo, yawa, za su iya karɓan sa.
Ma'ana su ƙi karɓan shi. Ko da yana gwamna, watakila su iya hana
kuma su iya hana shi ticket, ko kuma in ya ma samu ticket din a yi wani abin da ba shi ba. So zaman shi a can shine samun zaman lafiya, kuma shine demokuraɗiyya. Abin da yasa nace shine demokuraɗiyya, babu ma daɗi, Hajji Abdul Fatah, a ce ana yin siyasa ba tare da wasu suna cikin jam'iyyun adawa ba ne. Ni a gani na, iya mutanen da ake da su, gwamnonin da ake da su a jam'iyyar APC a yanzu, musamman da karɓan Abba Kabir Yusuf da aka yi a jihar Kano, so kusan lissafin da ake buƙata a cin zaɓe dai a ƙasar nan, in dai har wannan lissafi na mutum na ƙididdiga na prediction ɗin, ina ganin za a iya amfani da wannan don ganin cewa lallai a ga cewa an ci zaɓe. So barin saura a cikin jam'iyyun adawa, Hajji Abdul Fattah, ina ganin za a samu wani daidaito a demokuraɗiyyance, saboda kasancewar su za su samu damar da za su dinga yin magana da yawan 'yan adawa Arewacin ƙasan da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
Menene ra'ayinka kan tufkatarkar shari'ar Abubakar Malami, tsohon Attorney General na wato a na Najeriya, sannan kuma wadda ya nuna sha'awarsa na tsayawa takarar gwamna a jihar Kebbi? Wasu suna ganin cewa akwai bita da kulli, wataƙila ana ganin cewa idan har da bai nuna sha'awarsa ta tsayawa gwamna takarar gwamna ba, wataƙila da duk waɗannan batutuwa ɗin ba su faru ba. Wataƙila ana ganin cewa ya iya zama wa ƙalubale ga su wato jam'iyyar ta APC a can jihar ta Kebbi da ma wasu makamantansu. Wasu suna ganin cewa akwai mutane da dama wanda ake ta musu ɗauki ba ɗaya ɗaya, ana musu barazana da dai makamantansu. Shin menene ra'ayin kaka?
Hajji Abdul Fatah, ko kai ne kake kan kujerar mulki, ba za ka yadda ka bari wani ya zo ya ce zai zama barazana a gurinka ba. In ka kalli mutane irin Malami, ni nakan faɗa a hira da dama akan cewa idan da ni ne Abubakar Malami, zan nemi zaman lafiya ne da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Lalle dai kam.
Ko da ma ba zan batun maganan ma in nemi gwamna ko wani abu makamancin wannan na takara ma bai taso ba.
Takara.
Kasancewan irin badakala da ake zargi da irin idanuwa da ake mutanen da ke cikin wannan gwamnatin, musamman masu ruwa da tsaki wanda suke kusa da fadar shugaban kasa, suka sani akan cewa mutane irin su Abubakar Malami sun yi musu, da kuma ƙoƙari na kare su na hana shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban kasa a Najeriya. Hajji Abdul Fattah, mutumin da ke daga cikin jagora wanda shugaba Muhammadu Buhari ya ba su amana, wanda ake kallon cewa ma sun ci amanar da shugaba Muhammadu Buhari ya bayar, Malamai na daga kan gaba akan irin waɗannan mutanen. Ya taɓa zama ministan shari'a a ƙasar nan, kuma hukuma irin su EFCC ɗin nan da abubuwa makamantar wannan, wannan hukumar ta kama shi ta taɓa zamantowa a ƙarƙashin ofishinsa, wanda ya ɗauko mutum ne daga jihansa, yaro matashi Abubakar Bawa, ya ba shi shugabancin irin waɗannan guri da shauransu. So ni a fahimta na shine wannan abubuwan da gwamnatin tarayya take yi masa don kasancewan zai tsaya barazana da gare ta a takarar gwamna da zai yi a jihar Zamfara, daidai ne, don duk abin da za su iya yin, forces ɗin da ita gwamnatin tarayya take da shi shine ta gaya kai ma za ta barazana ka, saboda kai ma ka zama barazana a gurinta. Kuma a jiya sun iya yin su don ganin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai samu kansa akan matsayin shugaban kasa da yake da shi a Najeriya ba. To kaga inda ka ce mutane ne waɗanda suke da kallo da hangen nesa, bai kamata a ce yau an zo wai ya zo yana ma neman gwamna a jihar Zamfara ba, saboda, sorry, a jihar Kebbi ba. Dalili na ko shine saboda ya san cewa lalle ba za a bar shi ba. In ko har ya shirya yin wannan, to ya san cewa dama ya shirya zama a gidan yari, kamar abin da ta faru da shi a yau. Irin abin da ke faruwa da shi a yanzu, ya san dole sai ya fuskance ta, sai ya fuskanci irin waɗannan barazanoni da abubuwa makamantar wannan. So duk wanda ya sa hannun shi a mai, Hajji Alfata, kaga ba zai ce zai shafi bakin farin kaya ko wani abu makamancin wannan kai tsaye da shauransu.
Lalle dai kam.
So kuma duk wanda ya sai dariya ai ya san za ta yi zuba, Hajji Abdul Fatah.
Kwarai da gaske. A mu duba mu ga a yau kusan a iya cewa Peter Obi a hukumance ya bi sawun Alhaji Atiku Abubakar zuwa jam'iyyar wato ADC.
Ya dawo jam'iyyar ADC.
Shin haɗewar Peter Obi tare da Atiku Abubakar a jam'iyyar ADC, wadda hakan ya kaɗa hantar jam'iyyar APC ba kaɗan ba, shin ya kalli wannan batu?
Well, wannan wani abu ne wanda muke gani hakika barazana ne ga jam'iyyar APC, amma duk da haka muna kallon irin ƙarfi da ƙara samun karbuwa da ita jam'iyyar APC ke da samu a gurin gwamnoni da shugabanni da al'umman ƙasa. Muna ganin cewa watakila za ta iya taimakawa don ganin cewa lallai ta iya kai labari. Amma maganar gaskiya, Hajji Abdul Fatah, wannan haɗaka na shugaba Peter Obi da Alhaji Atiku Abubakar ba ƙaramin barazana ba ne ga jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027, saboda waɗannan mutane an ga irin rawa da suka taka individually, inda ya taka a zaɓen Labour da abin da ya faru a zaɓen wannan da sauransu.
zaɓukan da suka gabata.
Kuma kamar abin da nake faɗa maka cewa gwamnoni ba su ne ƙuri'an gwamna da na matansa da na 'ya'yansa daidai yake da ƙuri'an koma waye. Kuma akwai wurin da idan ta kai ta kawo, ina tabbatar maka da cewa, Hajji Abdul Fatah, gwamna ma da makarrabansa ba su je su yi wani magana akan wani abu, ba su da influence nake nufi akan wasu abubuwa da sauransu. So talakawan nan dai da suke ƙasa su ne mutanen da suke wannan gurin. Kuma in ka kalli mutanen da suke bibiyan al'amuran Peter Obi, idan ba su ƙaru ba, za ka iya ce masa sun ragu ba. Shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar ne ma za ka iya cewa irin watakila strength din ya dan zauzaye, kasancewan da daga cikin jam'iyyar PDP da yake ciki, irin ƙarfin da jam'iyyar PDP take da shi da abubuwa makamantar wannan ta riga ta balla. Amma matsayin shi na gogaggen dan siyasa wanda ya san kasan nan kudu da arewa, gabas da yamma, Hajji Abdul Fatah, da kuma irin gogewa da iya siyasarsa da muka sani da network da yake da shi a cikin faɗin ƙasar nan, Hajji Abdul Fatah, da kuma irin abubuwa da suke faruwa a yanzu a cikin jam'iyyar APC din da shauransu.
To gaskiya ba ƙaramin barazana ne ga jam'iyyar APC ba.
Na'am, to wannan haka yake. A iya cewa wannan lokaci alkali ma iya cewa to zuwa yanzu bari mu dawo siyasar birnin tarayya Abuja, inda yanzu kusan a iya cewa shirye-shirye sun yi nisa wajen fara yaƙin neman zaɓe na zaɓukan wato da za a yi na ƙananan hukumomin birnin tarayya Abuja. Ina aka kwana a ɓangaren jam'iyyar APC, wani irin rawa take taka da kuma irin karɓuwar ta a wajen al'umma?
To alhamdulillah, Haji Abdul Fatah, in ka dawo Abuja babban birnin tarayya, kamar yadda ka sani muna da ƙananan hukumomi guda shida. Kuma cikin ƙananan hukumomin nan guda shida, zuwa yanzu guda huɗu a yanzu a yau suna ƙarƙashin mulki ne na jam'iyyar APC.
APC.
Sannan guda biyu da Bwari kenan da Kuje Area Council wanda suke ƙarƙashin mulki na jam'iyyar PDP. Hajji Abdul Fatah, a shirye-shirye ya riga ya yi nisa, an riga an faɗaɗa kuma an zurfafa a cikin yaƙin neman zaɓe da ake yi. Don tun ranar 24 ga watan tara na wannan shekara ta 2025 aka ita hukumar zaɓe ta ba da dama a fara shiga yaƙin neman zaɓe, kuma ana yi Nook and Chronics.
Yaƙin
Zuwa yanzu 'yan takarar jam'iyyar APC, musamman a nan Abuja Municipal Area Council, kusan idan ka shiga Nook and Chronics muna da 'yan takara dai kusan guda uku waɗanda suke fafatawa a cikin wannan lamari. Akwai shi Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu, wanda mutum ne wanda ya yi hijira shi ma daga jam'iyyar PDP ya dawo cikin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa don al'ummarsa, kuma jam'iyyar APC ta girmama shi ta bashi tikiti na takara. Shi ne yake riƙe da kambun takarar wannan jam'iyya a yanzu a hannunta. So akwai mutum kamar Dr. Simon wanda ake ce ma MC Tagwaye, wanda yake takara a jam'iyyar SDP. Akwai kuma Dr. Mo wanda yake takara a jam'iyyar A'a, a jam'iyyar A jam'iyyar ADC.
Labour. PDP? Na'am, okay, ADC.
Sai kuma akwai Ɗantani Zadna wanda yake takara a jam'iyyar PDP. Sai kuma akwai wani shi ma ɗan ƙabilar Ibo wanda yake takara a jam'iyyar Labour Party. So in ka kalli waɗannan 'yan takarkarin gabaki ɗaya, Hajji Abdul Fatah, in ka shiga ka yi survey a irin naka ido da ido, an cewa ido ba mudu ba ne amma ta san kima.
san Kima.
So in ka kalla kai ka san cewa wasar already jam'iyyar APC ta riga ta lashe wannan zaɓe. Haka zalika Dalilin da yasa na faɗa haka shine ai ɗan takara shi yake tallata kansa.
Yasa ka faɗi haka?
Shugaba Christopher Zaka Mai Kalangu, irin ayyuka da ya na titina, wanda ina daɗa nanatawa, titi sama da 100 da wani abu yayi a cikin karkara da al'umma a wannan guraren, kuma inda talakoki suke zaune ne, kuma a nan ne ƙuri'o'in nan suke fitowa. Ya raba transfomomi, ya ba da wutar lantarki, ya ba da ruwa, ya tallafa ɓangaren abin da ya shafi ilimi ta ɓangaren gyara makarantu da kuma ba da scholarship ga 'ya'yan mutane. Sannan kuma idan ka dawo ta ɓangaren ma'aikata, mutum ne wanda yake ƙoƙari ya ga cewa wata na karewa an ba wa ma'aikaci alhakinsa. Yanzu misalin da zan baka shine wannan watan na 12 da muke ciki. A watan 12 ɗin nan ma'aikata suna dab da za su tafi hutu, ana gobe, ana jibi zuwa gobe Kirsimeti. Albashi da bai samu an ba su samu sun biya albashi ba, ya dinga kira da roƙon ma'aikata akan cewa kada waɗanda suke da ruwa da tsaki akan alhakin biyan ma'aikata albashi su tafi hutu ba tare da sun biya ma'aikata albashinsu ba. Me ya kawo wannan? Kaga sanin hakkin jama'a ne da al'umma da sauransu. In ga dawo ɓangaren sarakuna da masu sarautu da sarautu na gargajiya, daidai gwargwado yana mutunta su, yana girmama su, kuma yana musu abubuwan da ya kamata a yi. Gwamnatinsa gwamnati ne wanda ta hada da mutane waɗanda suka fito daga cikin ƙabilu da dama. Chief of staff ɗinsa Emeka Oji mutum ne wanda ya fito daga cikin kabilar Ibo. Idan ka gangaro, Yarbawa suna da wakilci a cikin wannan gwamnatin nasa. Yaruka da muke da su na 'yan ƙasa a cikin Abuja babban birnin tarayya suna da wakilci a cikin gwamnatin nashi da sauransu. Wannan dalilin yasa dukkanin mutanen da suka nemi su takara da shi, wato aspirant a wancan lokacin, don su takara da shi a zaɓe da ake yi na fidda gwani a wannan lokacin, gabaki ɗayansu kashi 100% ɗinsu gaba ɗaya sun zagayo da su da jama'ansu da al'ummarsu gaba ɗaya suna marawa shugaba Christopher Zaka Mai Kalangu baya a wannan zaɓe da ake tafiya. So 'yan takarkari na kansilolin shi baki ɗaya mutane ne waɗanda suka fito jajirtattu, waɗanda aka zaɓo su. Su ma idan ka duba ward 12 da muke da su a Abuja Municipal Area Council, za ga cewa suna fafatawa akan waɗannan ɓangarori da sauransu. So me ake buƙata a gurin shugaba?
Wanda ya san hakkin mutane, wanda yake jajirtacce, wanda yake ma'aikaci da abubuwa makamantar wannan. Su dukkanin irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ya tattaru, wannan bawan Allah ya haɗa su. Mutum ne wanda yake matashi, wanda yake ba da lokacin shi, yake sadaukar da kansa ga al'umma. Shi burinsa ba wai ya tara abu ba ne na duniya da sauransu. Shi da kansa zai gaya maka akan cewa shi ba ya zo ya tara kuɗi ma mulki ne ma kanshi da mulkin da ya samu ba. A'a, burinsa shine duk abin da ya samu ya za a iya kyautata wa al'umma da abubuwa makamantar wannan. So kaga idan ka akwai shugaba irin wannan, ai ka da shi a zaɓe akwai matuƙar wahala. Abu na biyu wanda zai ba da, wanda muke aunawa yake nuna mana akan cewa hakika za mu yi nasara akan waɗannan mutane shine idan ka kalli waɗancan mutane, da ɗan takarar jam'iyyar Labour da ɗan takarar jam'iyyar SDP da ɗan takarar ADC, waɗannan mutanen gabaki ɗayansu sun fito ne daga cikin ƙabila ɗaya.
SDP, ADC.
'Yan ƙabilan Ibo ne, sannan kuma dukkaninsu addini ɗaya. To ka ga cewa ƙuri'u ma idan ma suna takama da waɗancan Ibo ɗin, ai a nan ma baya na gaya maka akan cewa shugaban ma'aikata, chief of staff na shi mai girma Christopher Zaka Mai Kalangu, shi ma ɗan ƙabilar Ibo ne, Emeka Oji. So in ka kalli wannan, kaga mu ma muna da wasu ƙuri'u kenan da jam'iyyar APC za ta iya samu daga cikin ɓangaren ƙabilar Ibo. So idan ka kalli su kuma ƙabilan Ibo ɗin, idan ƙuri'unsu ba zai zo a dunkule ba, dole za su rarraba tsakanin waɗannan mutanen ne guda uku.
Saboda sun rarrabu. Mutane uku.
To mu ko ƙuri'unmu zai zo a dunkule saboda akwai yarurruka da dama irin kabilar Gwandara, wanda sakatare na council, wato sakataren karamar hukuman, daga wannan kabila ya fito. Idan ka duba daga kabilar Gade, wanda su ma 'yan ƙasa ne a nan Abuja Municipal Area Council, akwai mu suna da wakilci a cikin wannan gwamnati. Idan ka zo ɓangaren Hausawa, suna da wakilci a wannan ɓangare, irin shi SA political ɗin mutum ne wanda ya fito daga jihar Maiduguri. So duk irin waɗannan mutanen da abubuwa makamantar wannan, za ga cewa kaga kowane akwai wakilci, kuma dama wakilci ake nema, inda idan abu ya shafi al'ummarka, ta ya za a yi ka kwankwasa ƙofa ka je ka yi wannan? Kuma a matsayin shi na mutum wanda yake matashi, wanda ya ba da ya sadaukar da kanshi ga al'umma, ko mun dare ko mun rana aka kwankwasa aka nuna mai akan cewa ga damuwan jama'a, yana yi. Wannan ina baka misali da Abuja Municipal Area Council kenan, karamar hukumar da na fito. Idan ka tafi makociyar mu irin su Gwagwalada Area Council, ita ma idan ka je ka duba, za ka ga cewa dukkanin shugabannin da suke wannan wurare gaba ɗayansu kansu a haɗe yake. Dama jam'iyyar APC ce ke mulki a yanzu a wannan wurin. Shugaban karamar hukumar Abubakar Giri a yanzu haka yana kan kujera, kuma shi ma ya yi aiki daidai gwargwado. Sannan wanda aka kawo mutum ne wanda yake Bahaushe da ɗaɗɗan zama a wannan gari ta Gwagwalada Area Council. Kuma idan ka duba namba ɗin al'ummar Hausawa kaɗai waɗanda suke zaune tun daga Zuba, ka gangaro Giri, ka gangaro cikin Gwagwalada Area Council ɗin, har ka duba gabaki ɗaya abin da ake kira cikin ita ƙwaryan Gwagwaladan, za ka ga cewa ai al'ummar Hausawa suna da yawa. Sannan kuma mutanen nan za su yi APC don kishin jam'i ɗan uwansu da aka baiwa wannan takara. Ba taɓa ba wani Bahaushe takara a ƙaramar hukumar Gwagwalada ba sai wannan karan. So ka ko ga dan ko dan su ba mara kunya, kaga za su yi su ga cewa lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙarshe in Allah su yarda.
Kwarai da gaske.
In ka tafi Abaji Area Council kuwa, dama shi a shugaban ƙaramar hukumar mutum ne wanda yake matashi, ɗan gaye, mutum ne wanda yake ba shi da wani aiki wanda ya wuce hidima ga matasa, ga mata, ga abubuwa makamantar wannan. So ya yi aiki da dama a ƙasa na empowerment, na taimakawa matasa, na taimakawa mata da mutane da dama a cikin ƙaramar hukumar. So ba mu da haufi, muna sa ran cewa waɗannan ƙananan hukumomin gabaki ɗayansu guda shida ɗin nan da muke da su, babu wani tangarɗa, jam'iyyar APC za ta iya kawo irin waɗannan kujera ba tare da gardama ba. Kuma wannan zaɓe da muke so mu shiga a ranar 21 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 yana ɗaya daga cikin zaɓen da muke ganin cewa zai zama zakaran gwajin dafi na zaɓen shekara ta 2027.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda ina ganin babu wani zaɓe da za a sake yi daga wannan lokaci idan ba wannan zaɓe na shekara ta 2027 ba. Zaɓuɓɓuka da ya kamata a yi a jihohi da abubuwa makamantar wannan, muna ganin cewa dukkanin an kammala su, kuma wannan zai zamanto tamkar wani izina. Wannan idan muka lashe kansiloli guda 62 a Abuja, muka lashe Me yake da suna, shugabannin ƙananan hukumomi guda shida. So sauran jihohi kawai kai dai kasancewa APC ita ce za ta tafi.
To, a gurguje, duk da ma lokaci yana ta hararar mu, bari mu leƙa Buhari, inda nan ne rikita rikitar duk siyasar birnin tarayya Abuja ya kare a nan Buhari. Yaya kuke kallon za ku iya karɓan Buhari, tunda har yanzu dai jam'iyya ta adawa ce take mulki a Buhari?
To, abin da yake faruwa a Buhari ya taɓa faruwa da mu, kuma da ya faru da mu ya zama nasara ne a gare mu. A rikici ne tsakanin 'yan takarkari guda biyu, da Honorable Joshua da kuma Honorable Haruna Audi Shekolo. Wannan rikici yanzu haka tana kotu, karamar kotu wanda take ta yanke hukunci. Ita jam'iyya dai a mataki na uwar jam'iyya, a mataki na tarayya ta ƙasa, ta ce ɗan takaranta shine Honorable Haruna Audi Shokolo. Shi kuma Honorable Joshua ya ce bai gamsu da haka ba, idan yana ganin cewa shine ya ci primary election da dai abubuwa makamantar wannan. To, an tafi kotu, an yanke hukunci a mataki na farko, tunda matakai ne guda uku. To, an yanke hukunci a mataki na farko. Hukuncin da aka yanke a mataki na farko kuwa shine kotu ta ce bayanai da hujjoji da Haruna Audi Shekolo ya gabatar mata da shi, ta gamsu da shi, kuma da ƙuduri da aniya da manufa da kuma yarda da takaran Honorable Haruna Audi Shekolo da ita uwar jam'iyya a mataki na tarayya ta ce ta yarda da shi, ita ma ta gamsu da waɗannan hujjoji. Saboda haka a matsayinta na kotu, Honorable Shokolo shine ɗan takarar jam'iyyar APC a Bwari Area Council. To, ɓangaren Honorable Shokolo, ɓangaren Honorable Joshua da ba su gamsu da wannan judgment ɗin ba, sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal kenan. Kuma a yanzu haka ana nan an fara sauraron wannan shari'a. So haka za ta tafiya, Hajji Abdul Fatah, har aje a kai mataki na Supreme Court, kotun ƙoli. So irin wannan ya taɓa faruwa da mu a Abaji Area Council, yanda Honorable Loko da shi wannan Honorable Abubakar Umar ɗin nan Abdullahi ta faru da su a tsawancen lokaci. Irin haka su ma ana tattarka tarka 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 tun daga kotu karama zuwa kotu na ɗaukaka ƙara har zuwa kotu na can. To, idan har Allah ya sa aka ci gaba da irin wannan, ƙarshe dai jam'iyyar APC ce za ta yi nasara akan wannan. Saboda me? Yanzu Honorable Joshua yana yin campaign cewa yake a zaɓi jam'iyyar APC. Honorable Haruna Audi Shokolo yana yin campaign cewa yake a zaɓi jam'iyyar APC. So wannan kawai wani abu ne na interest in cewa a ni ne ya kamata a bani takara, a kai ne ya kamata a bawa takara. So a ƙarshe abin da kotu ta yanke hukunci da shi za a yi amfani
da shi za akan cewa a gani, a jira hukuncin To, a ƙarshe za mu so ka yi amfani da wannan dama domin ka yi jawabi na minti 1 batun magana shigowa sabon shekara a madadinka da kuma yan uwa abokan arziki.
a jira hukuncin kotu. wannan shine turka-turkan da yake faruwa To, a madadina da iyalaina da kuma shugaban karamar hukumar Abuja Municipal Area Council, wato Honorable Christopher Zaka Mai Kalangu, da al'ummar Abuja Municipal Area Council da Abuja gabaki ɗaya, ina yi mana fatan shiga sabon shekara ta 2026 lafiya, wanda in Allah soya da muna sa ran za mu shige ta gobe, kuma muna yi ma al'umma fatan alkhairi.
Na'am. To, wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Muhammad Kabir, wanda aka sani da Buhun Ƙararren Abuja. Masu kallon mu, sunana Abdul Fatah Hassan, shugaban sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ina mana barka da shiga sabuwar shekarar 2026, tare da fatan Allah subhanahu ya sada mu da dukkanin alkhairin da yake cikin sa. A madadin yan uwa da abokan arziki masu kallon a duk inda kuke a faɗin duniya, mu ne muku barka da shiga sabuwar shekarar 2026 a daidai wannan lokaci. Sunana Abdul Fatah Hassan nake mana fatan alkhairi a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fata alkhairi tare da fatan za mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.